Maza muna son kissa a rayuwa. Akwai wani abu da zaka ga idan ba kamba maka aka yi ba, ko aka ɗan wasa ka, ko aka ɗan yi maka wani abu na shagwaɓa, zaka ga zai wuya ka saki ka amince ko kuma ka sakarwa mace abin da take so. To idan kika iya wa'annan abubuwan, to babu abin da zaki rasa a wajen masoyinki. Zaki ga shi kansa yana jin wani daɗi, yana shauƙi. Sau tari ko ɓata rai yayi, idan har zaki masa kissa, ki masa shagwaɓa, ki masa wasu 'yan abubuwa, zai yi dariya, zai huce dandanan. Idan baki iya wannan ba, an barki a baya. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa na wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata za ku danna mana wannan lamba ta subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa. Kuna iya liking, ku yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha tamu. Yau bidiyon namu, kamar yadda kuka ji, zai magana ne akan irin macen da ta iya soyayya. Macen da ta iya soyayya ita ce wadda ta damu da rashin ganin masoyinta. Duk macen da kuke soyayya da ita, in har tana nuna damuwarta idan ta kwana biyu bata ganka ba, ko bata ji motsinka ba, ko a waya, ko bata ganka ba, za ta nuna damuwarta na rashin ganinka. Wala Allah aiki ne ko kasuwanci ko wani abu ya sha kanka yadda ba ku yi magana ba, ko bata ganka ba, ta nuna damuwarta. Wannan mace ta iya soyayya, domin soyayya tana son kulawa. Kowa yana son a kula da shi, masoyinsa ya kula da shi idan bai gan shi ba. Wannan ita take tabbatar da cewa akwai son, kuma son yana ƙara danƙo, domin zuciyar da ta bata bibiyar abun ƙaunarta, to a hankali a hankali so yakan iya wato disashewa. Ita ce wadda take tsoron ɓacin ranka. Masoyiyarka idan har tana gudu ko kuma tana kiyaye abin da zai ɓata ma rai, to wannan tana ɗaya daga cikin matan da za a sa su waɗanda suka iya soyayya. Domin ita soyayya tana son wato gudun ɓacin ran zuciyar masoyi, ba wai don tsoron wani abu ba, a'a, kyautatawa da san da ake maka shi zai sa a kiyaye duk wani abu da zai kawo ɓacin ranka. Babu masoyin da zai so ya ɓata ran zuciyar masoyi ɗan uwansa. Don haka mace idan kuna soyayya da ita kuma tana kiyaye duk wani abu da zai ɓata ma rai, to wannan ka riƙe ta hannu bibbiyu, kai ma ka kula da ita, ka kula da kiyaye ɓacin ranta. Wannan in ka samu mace irin wannan, to lalle ta iya soyayya, sai a riƙe ta hannu bibbiyu. Sannan wadda ta iya gane wato yanayin da kake ciki. Akwai lokuta da dama da zaka kasance wato yanayinka ya ɗan jirkita, ya ɗan canza sakamakon wani abu, ko dai na ɓacin rai ko na farin ciki ko dai wani abu dai makamancin da zai ɗan canza yanayinka da za ta iya ganewa har ta fahimci cewa kai wane, kai ko yunwa kake ji, idan ta kalli idonka ya kasance ta gane cewa kana jin yunwa. In bacci ne, ta gane kana jin bacci. Idan baka da lafiya ne, ta gane cewa baka da lafiya. Duk yadda za ka yi pretending ka kare don kar ta gane, ya kasance ta iya gano cewa akwai damuwa a tattare da kai. In na farin ciki ne, ko baka gaya mata ba, ya kasance ta iya ganewa. To mace in tana da irin wannan hali, lalle ta iya soyayya. Ita ce wadda take ƙoƙarin yin abin da kake so kafin ma ka ce ta yi. Duk macen da kuke soyayya da ita kaga tana ƙoƙari ta aikata duk wani abu wanda zai faranta maka rai. Wala Allah ka gaya mata kana so ko baka ma gaya mata ba, in dai ta fuskanci cewa abin nan idan ta yi shi ranka zai yi fari, za ka yi farin ciki, za ka ji daɗi, to wannan abin tana ƙoƙarin yin sa, to ka sara mata. Wannan mace ta iya soyayya, kar ka kuskura ka rabu da ita. Ita ce wadda ta iya wato kissa wajen shawo kanka don ka amince da wani abu da idan da ba a yi ma kissa ba, ba za ma ka yi shi ba. Wato sau tari akwai wasu matan da za ka ga suna soyayya ne amma kwata-kwata ba su da kissa, ba su sanya za su samu wani abu a wajen namiji ba, ko wata kalma a wajensa, kai ko amincewarsa da yardarsa akan wani abu. Domin maza muna da wani abu, maza muna son kissa a rayuwa. Akwai wani abu da zaka ga idan ba kamba maka aka yi ba, ko aka ɗan wasa ka, ko aka ɗan yi maka wani abu na shagwaɓa, zaka ga zai wuya ka saki ka amince ko kuma ka sakarwa mace abin da take so. To idan kika iya wa'annan abubuwan, to babu abin da zaki rasa a wajen masoyinki. Zaki ga shi kansa yana jin wani daɗi, yana shauƙi. Sau tari ko ɓata rai yayi, idan har zaki masa kissa, ki masa shagwaɓa, ki masa wasu 'yan abubuwa, zai yi dariya, zai huce dandanan. Idan baki iya wannan ba, an barki a baya. Don haka macen da ta iya kissa, to ita ma ta iya soyayya. Ita ce wadda ta iya sarrafa kalamai wajen yi wa masoyinta magana. Idan kika kasance kin iya sarrafa kalamai, su kansu kissa ne. In kika iya sarrafa kalamai zaki masa magana, ya kasance kowane yanayi da kuma duk abin da zaki faɗa masa yana da nashi salon. Irin wannan maza suna matuƙar son ƙaunar irin wannan. Idan kin ƙwarance a wannan, to ina tabbatar muku abin da namiji ba zai miki ba saboda ƙauna. Saboda irin wannan maza suna ƙaunar irin waɗannan abubuwa. Kalma mai daɗi, kalma ta soyayya, kalma ta kan sa zuciyar masoyi wato ta narke da soyayyarki. Don haka sai a dinga gwada, in ma baki iya ba, ki gwada, ki koyi a iya magana da kalmomi masu daɗi ga masoyinki.
Ita ce wadda ko da yaushe take nuna wa wato saurayinta ko masoyinta babu wani namiji tamkarsa. Ya fi dukkan maza, duk tarinsu, duk irin yawansu da kuɗinsu da kuma menene, ki dinga nuna masa cewa babu namiji kamar sa. Ba kin kika fi kowace ƴa mace dacewa da abokin soyayya. To irin wannan abubuwan suna faranta ran namiji, kuma wannan shi yake nuna cewa kin iya soyayya. Wadda ta iya wato bazata, wato ki yi bazata shine irin ki surprising ɗinsa ta hanyar siyan wani abu ko yi masa wani abu wanda zai bashi mamaki, ya san cewa kai, lalle matan nan tana ƙaunata. Idan kika yi masa ba tare da ya yi zata ba, ki masa wata kyauta ko ki masa wani abu dai da zai burge shi. Irin waɗannan abubuwan maza suna son shi. Idan har kin iya wannan harkar soyayya, to kin cire tuta, kin iya soyayya. Ita ce wacce ta iya wato a sarrafa abinci iri-iri. Ma'ana in aka ce sarrafawa, ya zama ke gwana ce a kicin, a madafa. Kin iya abinci salo-salo. Shi kansa masoyinki ki masa wani abincin da bai taɓa cinsa ba ma. Ki koyo ko a da gashi nan yanzu Allah ya kama wani lokaci da yanzu kina da wayarki, babu irin girkin da ba za ki koya ba. Ki shammace shi, ki rangaɗa mai girki da zai zo ya dinga sumbatu saboda daɗi. Irin wannan muna mata in suka iya wannan suna tafiya da namiji sosai, suna tafiya da zuciyarsa. Don haka ki ƙoƙari ki ƙwarance a dafe-dafe, domin wasu matan malalata ne. Zaka ga girki abin sha'awa ne ga ƴa mace a ga tana girki ko tana son girki, amma wasu ba su son girki. To don haka ki ƙwarance a wajen girki. Idan kika ƙwarance a wajen girki, to kin samu soyayya a waje, kin samu wajen kusan 30% na soyayyar ɗa namiji. Domin mu wajen abinci ana tafiya da mu. Ya kasance kin iya wato wata biyayya ta musamman, ko in ce girmamawa. Duk wani abu da zaki yi daidai gwargwado, ki dinga sanar da masoyinki. Yana jin daɗi idan kina masa haka. Ko wani abu zaki yi, ki nemi shawararsa, ko kuma tafiya zaki ko wani abu, ki gaya masa dai. Irin waɗannan abubuwan suna sawa yadda ta shiga zuciyar namiji a game da ke, kuma son ki ya ƙaru a zuciyarsa. Zai ga a gashi ba ma auren ki yake ba, soyayya kuke yi. Ina ga idan ya aure ki, kuna soyayya ma bai aure ki ba, gashi kina girmama shi, kina neman izinin sa kan wasu abubuwa, ko kina neman shawararsa. To ai kin ga irin wannan ba yadda ba zai ja miki soyayya a wurinsa ba sosai. Don haka mata a dinga irin wannan. Idan kika iya wannan, to kin ƙwarance a soyayya. Ki kasance kuma wato idan kina abu ya hana ki wanda bai da kyau, kina hannuwa. Idan ya gaya miki wance bari kaza, ki ƙoƙarin bari, ki bar shi, kin bar shi kenan. Kuma shi masoyinki in har kina irin wannan yana lura, ba ƙaramin daɗi zai ji ba, kuma son ki zai ƙaru a zuciyarsa. Za ki yi ƙima a idonsa. Don haka ki kasance mai biyayya a gare shi. In ya ce i, ki yi idan abu mai kyau ne. In ya ce bari, ki bari. Soyayya babu abin da ba ta sawa. Don haka mata a jarraba irin wannan hali. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fata za a tara a gaba domin jin makamantan irin waɗannan bidiyoyi. Muna godiya, a tara a gaba. Bisalam.